Youth wa, ibo ló wà tó ń ṣiṣẹ́ tẹ́lẹ̀? Ibo lẹ kó wọn sí? A ní ọ̀gá youth, ọ̀gá youth yẹn dà? A fẹ́ kó jáde síta kó wá sọ ìrànlọ́wọ́ tó ń ṣe fún wa tẹ́lẹ̀. Á rí àwọn tó ràn wá lọ́wọ́ mọ́. Ẹ ṣàánú wa, à ń sunkún gidi gangan. Kò sí nǹkan tí a mọ̀. Wàláì, a lè fi aṣọ sórí aṣọ sọ. Àdúpẹ́.
Wasu iyaye mata kenan a lokacin da suke ƙorafi a sa'ilin taron da aka shirya kan matsalar shaye-shaye da ke addabar matasan garin Idi-Araba da kewaye a ƙaramar hukumar Mushin a jihar Legas. Taron da aka shirya a garin Idi-Araba a ƙarshen makon jiya.
Amma dan Allah, dan Annabi, muna so ku taimaka mana akan masu zuwa suna siyarwa. Muke so ku yi magana a kai, saboda ana kama su kuma suna fitowa. 'Ya'yanmu matasa gaskiya suna ƙoƙari. Police, wallahi, wallahi, you people are trying in Idi-Araba.
Kafin mu kawo muku ƙorafe-ƙorafe da iyayen matan ke yi kan matsalar shaye-shayen, za mu ji daga bakin Sarkin Hausawan Idi-Araba, Alhaji Idris Lawan Haruna, wanda ya buɗe taron kamar haka.
Godiya ga Allah da muka sa ranar wannan taro, kuma ranar ya zo, kuma jama'a suka amsa kira. A manyan baƙi da suka zo, sarakai da shugaban NDLEA, 'yan sanda da likitoci da suka zo daga LUTH, muna yi muku barka da zuwa. A dalilin wannan taro shine domin mu zo mu yi magana a junanmu, iyayenmu mata ga su a zaune, su suke tare da 'ya'yansu, su suka san matsalolin da ƙwaya take wa 'ya'yansu. Kuma za mu ba su dama su fito su yi magana domin waɗanda abin ya shafa a gwamnatance suna zaune, su ne NDLEA. Saboda haka muna son mu ba mata dama su fito su gaya mana abubuwan da suke gani tare da 'ya'yansu. Bayan sun yi bayani, su NDLEA su kuma za su fito su gaya mana yadda abubuwa suke tafiya a gwamnatance. Saboda ba bin mutane da gudu ka kama su ba shine zai ba da matsalar a daina shan ƙwaya ba. In ka kama su, ina za ka kai su? Wajen 'yan sanda. 'Yan sanda za su gaya ma ce bailable offense ne, za a ba da belin wannan, kuma zai fito ya ganka ka gansa, ya za ka yi da shi? Saboda ba kama mutane ne matsalar mu ba, amma in muka hana 'ya'yanmu zuwa shan wannan abun, su ma masu sayarwa in sun ga ba mai zuwa ya siya, ba za su dinga zuwa ba. Wannan shine dalilin da ya sa muka tara wannan taro, iyayenmu su gaya mana matsalolin da ake fama da shi, su kuma waɗanda abin ya shafa a gwamnati su ba mu shawaran ya za a yi a yi maganin wannan abu. Wannan shine dalilin wannan taro. Salamu alaikum.
A lokacin taron, manyan maluman addini da suka haɗar da limamin babban masallacin Juma'a na 'yan ɗarika, Sheikh Muhammad Nasir, da shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala na garin Idi-Araba, Sheikh Shitu Yakubu, sun gabatar da jawabi kan matsalar shaye-shaye da tarbiyyar yara kamar haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Mun gode ma Allah madaukakin sarki da ya tattara da mu a wannan wuri mai albarka domin mu tattauna abubuwan da suke faruwa a cikin 'ya'yanmu. Babu shakka irin wannan taro yana da matuƙar amfani a cikin al'umma duk lokacin da aka gamu da wani al'amari mai rikitarwa. Idan al'umma tana samun irin wannan taro ana tattauna abin da ke tsakani, to ana samun taimakon Allah a kai. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sanya wannan zama ya amfani, ya sanya mishi albarka. Allah ya ɗauke mana wannan damuwa, alfarman Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Yan uwa, gajeren lokaci irin wannan ba zai ɗauki dogon jawabi ba, domin ga jami'ai na lafiya, ga jami'an tsaro, ga mai martaba sarki da sauran jami'an gwamnati.
Su ne a haƙu da su cinye mafi yawancin lokaci, duk da yake su ma malamai in an ce su ce wani abu, to cewar su ɗin wani abin shi ma alhairi ne. Mun gode da jawabin da malamin mu yi, Malam Shitu, Allah ya saka masa da alhairi. Ala kulli halin, zan koma zuwa ga kan iyaye. So da yawa, so da yawa, so da yawa mu iyaye mukan tashi a matsayin mu mu koma wani abu na daban. Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya nuna mana ana tarbiyyar yaro ne a cikin shekara 21. Shekara 7 na farko ɗanka sarki ne. Shekara 7 na farko shi sarki ne, daɗi ake so, girmamawa ake so, martabawa ake so, alheri ake so, jawo shi ciki ake yi, ɗaukan shi ake, rungume shi ake, lallashin shi ake yi. Kowane al'amari na jin daɗi shi ake nema a shekara 7. Shekara 7 na biyu, a'a, babu sani babu sabo, na hukunci za a saka masa. To so da yawa mukan yi zame lokacin da aka ɗauki wannan daɗi, baba yi mun kaza, baba yi mun kaza, yi kaza, ba a ce komai ba, to sai ya zo ya wuce shekara 7 ɗin a ƙyale shi akan wannan turba. To da zarar ko ya ɗora akan shekara 7 ɗin nan, yana neman shekara 8, 9, to wannan shekaru ne na babu sani ba sabo, abin da Turawa suke cewa tit for tat, ka yi ai maka kawai, hukunci yake nema. Babu sani babu sabo a wannan shekaru da suka haura 7, hukunci yake nema. A nuna mishi wannan shine daidai, dole ya yi, wannan ba daidai ba ne, dole ya bari. Wannan shine abin da ake nema. Ba ma a neman daɗi a wannan shekaru 7 na biyu. Shekara 7 na uku, wanda zai ba da shekara 21, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce ɗanka ya zama aboki, abokin shawara. Wane, ga wance ta haihu, ya za a yi da ita? Ga kaza, ga shi zan tafiya, ga kaza ya taso, kana yi kana auna hankalin shi. Inda ya dace ka ƙarfafe shi, inda ya ba daidai ba ka ɗora shi, a nan da ka ce ai kaza, ai da kaza ka ce ai. Waɗannan abubuwa shine ake buƙata iyaye sake komawa makaranta gaban malamai a ci gaba tambayan yaya harkar tarbiyyar nan yake. Kuma wani babban al'amari shine mu iyaye mu kiyaye da irin abin da muke gaya ma 'ya'ya. Ɗanka idan ka ce Allah ya albarka, wallahi albarkar nan sai ta tabbata. Haka in ka faɗi kishiyar rashin albarkar nan, wallahi wannan shi ne zai tabbata. Wannan wani abu ne wanda yake mai matuƙar amfani, bakin iyaye akan ɗa yana da matuƙar tasiri ƙwarai ƙwarai da gaske. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dube mu domin alfarman Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yaye mana wannan musiba. Waɗannan yaran da suke fama da waɗannan larurori, Allah ya nuna mafita, ya ɗauke musu wannan damuwa alfarman Annabi. Ba wai lalura ne wanda za a ce bayi da magani ba, domin Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya gaya mana dukkan cuta yana da magani. In aka tashi aka mai da hankali akan abin, aka ci gaba da roƙon Allah, Allah zai yaye. Akwai yara da suka yi fama da irin waɗannan abubuwa daban-daban. Akwai wani ɗan malaminmu, Ibrahim Ma'adawa. Malamin shi, baban shi shehi ne na gari. Ana karatu zai zo ya wuce da takalmi, ba abin da Ibrahim bai yi ba. Sai ma aka sa mishi Ibrahim Ma'adawa saboda harkar farauta da zuwa daji da abubuwa na iyakan ƙurewar takadaranci. Amma yau su ma su Ibrahim Ma'adawa su ne da rawani, su ne shugabannin gari, duk abin da ya lalace wurinsu ake zuwa ya gyaru. Izan ba abin da ba zai gyaru ba sai dai in ba a nemi Allah ya gyara shi din ba. Shi ko Allah ya mana alƙawarin ansawa ne lokacin da duk muka roƙe shi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amsa mana, ya ɗauke mana wannan damuwa. Kuma waɗannan jami'ai na lafiya da jami'an harkokin ƙwayan na, irin shawarwarin da za su bayar, to mu saka a gaba. Mu kuma almajirai, mu harkar mu harka ne na roƙon Allah. Duk wanda ya zo ya ce ga irin damuwar da ɗan shi ke ciki, akwai abubuwa da yawa na makaranta wanda yake duk kowa a nan ya sani. Abubuwa ne daban-daban da ake bi a roƙi Allah kai, kuma wallahi Allah yana yayewa. Yanzu nan irin kuɗin da ake zuwa ake kashewa a can wani wuri, sai kaga kai almajiri da za a baka wani kashi 1% na wannan, wallahi kana da abin da kai in an Allah ya ansa, wallahi Allah zai ɗauki wannan. Ba sai ga iyaye wani lokaci wanda ma zai zo ya ce ɗan shi na fama da kaza, wannan ma an ci sa'a ne. Zai ido ko yanzu nan wata uwa take gaya min cewa ta gaya ma baban cewa yarinyar nan fa ƙarfe 12 ba ta dawo ba, amma ko kallon ta ma uban bai yi ba. Wannan uba ne?
12 na dare yarinya ba ta dawo ba, ko kallon ma uwan bai yi. Kaga gyare-gyare ne da yawa, 'yan uwa. Wannan lokaci ba za mu tsare ku da yawan maganganu ba. Ga jami'ai wanda suke ɗauke da system wanda za a gaya ma iyaye a ɗauki matakin kaza, matakin kaza. Ba za mu cinye musu lokaci ba, kuma na musu fatan alheri da suka zo cikin mu domin yi wannan shawarwari da kuma neman gyara. Kuma wannan fitina Allah ka ɗauke shi a cikin wanda abin ya shafe su Allah ya yi musu, wanda bai shafe su ba Allah kiyaye mana baki ɗaya. Allah ka shirya mana zuri'a. Ku yi ta ma yaran nan addu'a, Allah ya yi albarka. Ko da ya yi abu mara daɗi, ka sassauta zuciyarka. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin kiyama, kai ya hukunci lokacin da rai shi ya ɓaci. Yawa yawan rai ya ɓaci, baki bai cika faɗin abu mai daɗi ba. Sai ka bari sai zuciyarka ya saurara, ka samu sanyin zuciya. To Allah ka shirya mu, domin wannan ɗin dai shine naka, ba ka kalli ɗan wani ka ce wannan naka ba ne. Allah ya amfana da mu da wannan taro, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan jami'ai na 'yan sanda, police da sauran jami'an tsaro, jama'an gwamnati da suka bar ayyukansu tare da tsadar lokacinsu, da shi mai martaba sarki tare da tsadar lokacin shi da suka zo da waɗannan sarakuna da manya-manyan bayin Allah, Allah ya saka musu da alheri.
Mata, wato iyaye, idan iyaye sun tsayu a kan daidai game da 'ya'yansu, to hukuma za ta samu sauƙi wajen aikin da take yi na gyara al'amuran ƙasa. Wannan ba ƙaramar musiba ba ce, shaye-shaye ɓata rayuwar bawa ne gaba ɗaya, tun da lokacin da yake da yaro, lokacin da ya kamata ya gyara rayuwarsa a shekara 7 ta farko, 7 ta biyu, 7 ta uku, shekaru 21 kenan. In wannan lokaci ya lalace, to komai ya lalace. In wannan lokaci ka samu gyara rayuwarka, ka samu abin da za ka yi guziri da shi na rayuwarka ta gaba har ƙarshen rayuwarka. Amma idan ka zama mutumin banza a wannan lokaci, ba ka yi abin da wannan lokaci ya kamata, a wannan lokacin abin da ya kamata ka yi ba ka yi ba. Makaranta ta farko da makaranta ta biyu, wato secondary kenan, university, duk a cikin waɗannan shekaru 21, in Allah ya taimake ka, za ka iya samun abin da ka samu na rayuwa. To wa zai taimaka? Waye mai farkon wanda zai ƙarfafa? Iyaye. Kafin ma yaro ya fito kan titi har ya koyi wasu miyagun ɗabi'u, akwai buƙatar iyaye su tayi tsaye sosai akan 'ya'yansu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa zalika adhaful iman." Wanda duk ya ga mugun abu a cikin ku, ya yi amfani da ƙarfin da yake da shi. Wannan shine ya yi amfani da hannunsa, 'ya'yansa kenan, da wanda duk yake da iko a kansa. Duk wanda kake da iko a kansa, ka yi ƙoƙari ka ga ya bi hanya ta gari. Ɗanka ne, ba ɗanka ba ne, wanda duk yake ƙarƙashinka, idan wannan ya lalace a wannan lokacin, kana da hannu fa a ciki, kuma za ka fuskanci tambaya ranar tashin kiyama. Allah tsare. Ma'aiki da ya ce ka yi amfani da ƙarfinka, sai ya ce to kuma fa bi lisanihi, idan baka da ikon hanawa, to ka yi amfani da harshenka, ka yi umarni da hani, ka ce a yi ko a bari. Kar ka yi shiru ka ƙyale. Wato idan ka yi shiru ka ƙyale, za ka shiga ƙarƙashin ayar da ta ce, "Falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'a alladhina zalamu ma utrifu fi." Wato dan me ma'abota hali na gari ko dattijai, ulu baqiyatin, mutane na kirki, dan mai ba su yi ƙoƙarin hana ayyukan barna ba akan doron ƙasa? Ba su yi ba, sai kaɗan daga cikin waɗanda muka tseratar da su. Kowanne yana bin abin da kawai zai ji daɗi a rayuwarsa. Kar a ce na matsawa ne ko na yi kaza. Wajibi ne a kanka ka yi ƙoƙarin ganin gidanka ya gyaru. Da haka wannan hadisi dai, munkar, wato idan ya gagara hana shi, ya gagara da harshe, to ka ƙi da zuciyarka. Ka yi ƙoƙarin yin tunanin wa zan samu, wa zan jawo hankalinsa ya hana wannan abin da ke gudana, in kai ba za ka iya ba. Haka malama suka fassara wannan. Kuma wannan ɗin shine Mafi rauni na imani, in har babu wannan, to kusan imani ya tafi kenan. Wato a cikin littafin Riyadu Salihin akwai babi na hana manyan, na hana iyalanka, kar ka ba su su aikin barna. Da duk wanda kake da iko a kansa, kar ka bar shi ya yi barna. A cikin wannan babin an kawo kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Fal Imamu ra'in, dukkan ku makiyaya ne, kowa Allah ya bashi kiwo. Duk abin da yake ƙarƙashin ka kamar mai kiwo ne da dabbobi, in suka yi barna shi ya ƙyale. Haka Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen ku makiyayi ne, kuma za a tambaye shi akan abin da aka bashi kiwon nan, ya tsare ko ya ba su sun yi ta'adi. Iyaye makiyaya ne ga 'ya'yansu, in suka bari suka yi barna, su sani suna da hannu a ciki. Ana rubuta musu duk abin da 'ya'yansu suka aikata wanda suka koya daga gare su ko bayan mutuwarsu ne, kamar yadda alkhairin da suka koya musu ana rubuta musu lada suna cikin kabarinsu idan su suka koyar da su aikin alkhairin. Don haka ɗanka abin da ya aikata kana da hannu a ciki kenan. Wannan shine kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wannan al'amari na shaye-shaye wato kusan a ce ya fi giya illa. Allah Maɗaukakin sarki da ya ambaci giya, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Haka Allah ya ce, ya ku masu imani, kun ga giya a wannan wato gabar giya Annabi ya ambace ta, innamal kamru ma kamar al-aqal. Abinda ake cewa giya duk abin da ya jirkitar da hankali, ƙwaya ce, ruwa ne, ko ma menene abin da zai iya bata hankalin ɗan adam. To sai masana suka lura cewa waɗannan abubuwan da ake sha na zamani illarsu ta fi giya, don haka haramcinsu ya fi na giya ƙarfi. Matsalarsu lalata rayuwa gaba ɗaya. Amma da yawa ana samun mashaya giya wanda ba su tsananta mata sosai ba, ba ta lalata rayuwarsu kamar yadda waɗannan miyagun ƙwayoyi suke ɓata al'amarin rayuwa gaba ɗaya ba. Don haka fatanmu mutane su saurari maganar da malama suka faɗa game da abin da Ubangiji ya ce akan wannan matsalar. Idan hankalinka ya tafi, ko ibada kai a banza, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi aikin hajji, ba a cikin hankalinka ba, ba ka cikin hayyacinka, to babu wani lada da za ka samu. Wannan yana nuna idan mutum ya mutu a irin wannan hali, Allah ya tsare, Allah kiyaye, to ya sani ya samu mummunar matsaya a duniya, ta lahira kuma tafi wannan muni. Allah sauwaƙe. Mu yi ƙoƙari mu dage mu jawo hankalin yaranmu tun kafin hukuma ta sa hannu. Mu ne ya kamata yake wajibi a kanmu mu gyara gidanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijara. Ku tseratar da kanku, ku da kanku, to da iyalanku. Ko ka gudu idan ɗanka bai gudu ba, wato ko ka tsira in ɗanka bai tsira ba, kana gani yana yi ka bari, kana da ikon ka hana shi. Jama'a mu sani mu ya aikatawa, za mu ga abun a cikin littafinmu. In an zo ana tambayar haƙoƙin iyaye, ‘ya'ya akan iyayensu, mi za ka ce? Ɗa yana da haƙƙi akan iyayensa na su tarbiyyantar da shi, su nuna masa hanya ta rayuwa. Matuƙar ba su yi haka ba, to fa su sani abin da ya ɗebo su ya ɗebawa da nasa a ciki. Shi ma ba bai tsira ba a ranar tashin kiyama in an zo hisabi.
Amma iyayensa suna da hannu a cikin aikata wannan. Allah tsare mu, Allah kiyaye mu, Allah shiryar da yaranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Cikin mahalarta taron akwai baturen 'yan sanda na garin Idi-Araba, wato DPO na yankin, haka zalika da Area Commander wanda ya samu wakilci a sa'ilin taron, da kuma wakilcin ɗan majalisa mai wakiltar yankin. Kana kwamandan hukumar hana sha da fasaƙaurin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wato NDLEA a yankin, ya samu wakilci. Babban jami'in hukumar ta NDLEA, DCN Abubakar Alhaji Garba, shi ne ya wakilci kwamandan Narcotic Abubakar Liman Wali a wajen taron, ya yi jawabi kamar haka.
Na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta jihar Legas, Malam Abubakar Liman Wali, wanda na zo na wakilce shi domin in gabatar da ɗan takaitaccen jawabi akan illoli da kuma abubuwa da dama dai da sha da hana fataucin miyagun ƙwayoyi ke haddasawa a cikin al'umma. A kasancewar jihar Legas ta zama wata mashiga zan ce ko matattara, don idan kun ka duba a Najeriya gaba ɗaya, da wuya ku samu jiha wadda take da wasu irin al'adu da kuma yanayi da kowace jiha a Najeriya. Saboda ta ruwa, kusan Legas kusan kewaye take da ruwa. Ta sama, mafi yawancin babban filin jirgi da muke da shi a Najeriya a Legas yake. Kasancewar Legas ta zama ita ce hukuma ko in ce jiha ta farko da aka fara samun hedikwatar Najeriya gaba ɗaya. Sannan kuma kasancewar al'umma daga Najeriya gaba ɗaya, babu irin ƙabilan da babu a cikin jihar Legas. So wannan ya sa su kansu Turawa da sun ka shigo, kasancewar Legas a matsayinta ta hedikwata, ya zan sun samu shigowa, sun samu wurin zama da dama. To ya sa akwai damuwa da dama wanda ci gaba da civilization yake kawowa, wanda kuma wani lokaci abin alfahari ne, ta wani ɓangare kuma abin kyama ne. Ya danganta da yadda an ka kalli abu. A nan area Mushin, ko in ce Idi Araba, ba abu ne wanda za mu ce ya bambanta matsalar sauran wasu eriyoyi a cikin Legas ba, ko kuma a wasu wurare a Najeriya saboda ci gaba ba. Amma na farko ina son in zayyana muku cewa shugabanmu Brigadier General Buba Marwa, wanda a wani lokaci ya zauna a matsayin gwamna a nan jihar, kuma kun san irin gudunmuwar da ya bayar, kun san irin hoɓɓasar da ya yi ta yaƙi da ta'addanci, shaye-shaye da kuma ƙanana-ƙananan laifuka waɗanda suke faruwa, wanda ya sa a lokacin shi ma har wata makaranta ya samar wadda za a rinka ɗibar waɗanda suke sun gurɓata, sun lalata a dalilin ko shaye-shaye ko ɗauke-ɗauke ko wani dai aikata laifi, don saboda a je a yi rehabilitating nasu. Bara amma kamin mu je can, sai ku duba kowace shekara Majalisar Ɗinkin Duniya gaba ɗaya, don ba matsala ce ta shafi Najeriya ko kuma Mushin ko kuma Idi Araba ba, a'a, matsala ce ta shafi duniya gaba ɗaya. Sai ya zan theme na wannan shekara, that is makasudin wannan shekara da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito da shi, shine ta ce the evidence is very clear cewa a'a, illar da shaye-shaye ke haifarwa abu ne wanda yake bayyane, kowa yana gani a kowane sashe na duniya. Saboda haka an ka ce a yi ƙoƙari a yi maganin matsalar ta ɓangaren prevention, that is, ya za a yi a kare al'umma da samun kansu cikin wannan damuwa ta shaye-shaye da fataucin miyagun ƙwayoyi. So ta wannan ɓangare, ni a nawa abubuwan da nake ganin zan yi magana ta ɓangare uku, huɗu ko zuwa biyar. Na farko, zan fara aza wannan tushe na bayanin da nake yi akan yin wa shugabannin wannan community na Idi Araba godiya na ganin cewa lalle ya cincinta a ce an samu wani lokaci da za a zauna a dubi menene dalilin da ya sa wannan area ta samu kanta cikin wannan matsala. Ok, to An jawo hankali na, maybe zan yi Ingausa ko sai Ingausa ko zan haɗa Turanci da Hausa.
Na Hausa sai a yi na Turanci.
Da na so in gama da Hausa sai in ɗan yi summarizing.
Gama da Hausa sai ka
So a dalilin haka shi yasa muke ganin cewa mu fara gode ma wannan shugabanni na wannan community na jawo manya-manyan mutane, matasa, kai hada ƙananan yara, kuna gani ba a bar su a baya ba, saboda a gudu tare a tsira tare. So wannan taro matashiya ce, wani foundation ne an ka kirkiro wanda ya zan zai sa idan an ci gaba da gini akan wannan foundation ɗin, to da ƙarshe ana iya samun mafita. Amma idan an kai watsi da shi, wai ɗan wannan lokaci da muka ba kanmu, to kamar ba a yi ba. Mafi yawancin matsaloli, mu iyaye maza mu ya kamata a ce mun jajirce, saboda iyayenmu mata mafi yawanci suna cikin gidaje. To amma muna bar ma laifin a mata, ganin cewa haƙƙinsu ne, yara suna kusa da su lokacin da suke tasowa. Iyaye maza, shugabanni na unguwanni da sauransu sun san da cewa duk wanda zai zauna a cikin al'ummar nan da matasa, wanda duk yake ta'ammali ko yake shan miyagun ƙwayoyi, mazaje da matasa da iyaye da shugabanni da suke cikin unguwa sun san da su waye. To idan an ka ji nauyin a tunkare su a yi maganin matsalar tun tana farko, to dole su za su ci gaba da recruiting wasu har abin ya zo ya zama a dambu, wanda idan an ce in yayi yawa baya jin mai. Wanda ina ganin abin da ya kawo mu a yau ke da a ce tun farko an ɗauki matakai. Gwamnati tana da abin da za ta iya yi, amma gwamnati ba tare take cikin al'umma ba, majority sai an kawo mata bayani. Idan ba a kawo ma gwamnati bayani ba, ana jin tsoro, wai kasancewar wane yana ta'ammali da kayan maye ko kuma dealer ne na ƙwaya, ba za a faɗa ba, gudun cewa a'a, shi ya zai iya ya illata ni ko zai illata ki ko zai illata wani, ana jin tsoron shi. To daga wannan lokacin zai ƙara buɗe fika-fikan shi har ya zo ya zan ya samu wata abu na mazauni a wannan unguwar, wanda ya zan hukuma kuma ba abin da za ta iya yi. Hukuma, idan hukuma ta ɗauki lokaci, wai idan bayani ya zo akan hukuma, akwai abin da al'umma ba sa amfani da shi. Wannan shawara ce ga shugabanni na al'umma, ba maza ba har mata, wannan ba ya da boundary. Duk lokacin da an ka ce mutum yana aikata fatauci ko kuma na miyagun ƙwayoyi ko dillancinsu, to ya kamata duk lokacin da an ka kama shi, in dai har an ba da bayani ingantacce inda ina yake ajewa, wani lokaci ake kawowa, idan an kama, to haƙƙin wannan community ne su je su samu kowace irin hukuma ce, ko ta NDLEA ce, ko ta custom ce, ko ta immigration, ko ta police, akan cewa wane da an ka kama, ai a gaban su an ka kama shi, sun ga abin da an ka kama shi, muna son a kai shi kotu a tabbatar da cewa abin nan. Saboda wani lokaci rashin irin bin kadin abin da yake faruwa shi yake sa wani lokaci ake samun wasu gurɓatacci, su ma sai a bar mutum, sai ku ga ya dawo cikin ƙanƙanin lokaci. Banda wannan, akwai kuma wani sauri ba gudu ba. Wai don an gabatar da mutum a kotu ba fa shine ƙarshe ba. A doka ta Najeriya sai ya zan tana da sassauci, wanda ya zan shi ma shugabanni na community sai sun je sun haɗa kai da Ministry of Justice, that is the law, da alƙalai, saboda a dokan nan case na is bailable offense, ana iya ba da shi beli. Banda haka, a dokanmu babu magana tara. Hukunci ya fara daga shekara 15 zuwa ɗaurin rai da rai. Amma sai ka ga mutum, alƙali ya yi amfani da discretional power. Su ma alƙalai suna da nasu, sai su ce suna da discretional power. Ba mu san me yake faruwa ba, ba ma cewa wai ko suna karɓar cin hanci, amma dai ba mu sani ba. Sai su yi amfani da discretional power, laihin da za a ɗora mutum shekara 15, kamin ya fito at least an ɗauki dogon lokaci, sai dai wani kuma ya fara. Wanda ya kamata a ce ya isar da saƙo ma al'umma, don idan ka ga an ɗaura wani shekara 15 zuwa 20, 25, zai zama maka darasi, ka san kamin ka fito ka wahala, to zai discouraging wasu su aikata. To amma sai ka ga ba wai su ba da shekara 1, shekara 2 ko wata 6 ba, suna iya ma cewa mutum ya ba da Miliyan 2, miliyan 3, sai a gan shi ya dawo, saboda su ba komai ba ne a wajensu. So wani area ne wanda ni sai ku fahimci wannan. Wani lokaci ba wai duk wanda kun ga an kama an saki ba jami'an tsaro ne sun ka sake shi. A'a, a kotu ma ana iya sakin mutum. Ina son ku fahimci duk yadda abubuwan suke tafiya, shi na sa nake muku bayani in detail. Akwai laifi na al'umma, akwai laifi na jami'an tsaro, akwai laifi na kotu. Sannan banda wannan, sai mu dawo mu gani, tunda yanzu an ce theme ɗin wannan shekara shine prevention, a yi investing in prevention, a yi amfani da ƙarfin da ake da shi, a yi amfani da dukiyar da ake ita da shi, a yi amfani da duk wani matsayi da mutum yake da shi domin ya tabbatar da cewa ya hana fatauci ko kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a nan. Yanzu banda shugabanni, matasa, ina kan matasa, yawanci ku kuke yawo, kuma mafi yawanci waɗanda sun ka samu wannan gurɓatan matasa ne. Meye, wani ƙuduri kuke da shi? Dole sai kun zo kun haɗa kanku, kun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Abun nan ku yake shafa, ko kuna so ko ba ku so. Abokananku ne da kun taso kun kuna ƙanana, kun yi makaranta tare, kun ga wani ya fara shaye-shaye. Madadin a ce ƙwaƙwalwa ta tafi, ya samu taɓin hankali, madadin a ce ya shaye-shaye har abin ya fi ƙarfin shi, Allah ya ɗauki rayuwar shi. Wanda kuma kun sani, malamai sun yi bayani, Allah ya riga, a addinin Musulunci ya riga ya kammala komai, ba wani abu da ya rage. Tun ba mu san da cewa za a samu taba wiwi ba, za a samu hodar iblis ta cocaine ba, za a samu hodar iblis ta heroin, tun ba mu san za a cewa za a samu codeine, pentazocine da diazepam da dai sauran ƙwayoyi, nau'in ƙwayoyi. A cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban cikin a cikin Alqur'ani ayi ta magana giya, giya, giya. Sai Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani abu mai sa maye giya ne, giya kuma haramun ce. Saboda haka duka hukuncin su ɗaya. Shi yasa kuke ganin ƙasashen da suke amfani da hukunci na addinin Musulunci, idan an kama ka da fataucin ƙwaya, kisa ne. Ba magana ma wani a ce wai a aje ka wani waje, a'a, magana ce ta kisa. To amma tunda yanzu kun ga gyara ma an kai a dokar mu. In kun duba shekaran jiya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire ma hukuncin kisa. Yanzu sai dai ɗaurin rai da rai, babu magana hukuncin kisa. Da a hukumar ma akwai ɗaurin kisa, akwai hukuncin kisa, amma yanzu an soke wannan, ɗaurin rai da rai ne, amma minimum daga shekara 15 abin da ya sama. To abubuwa da wanda ya nake son ku dubi, dokoki suna da weakness. Wannan discretional power na judges su ba da hukunci da sun ga dama bayan ga abin da doka ta ce, shi ma wata matsala ce. Sannan shugabanni, rashin tashi tsaye su yaƙi abun kai tsaye tare da al'ummarsu, tunda duk wanda yake aikata a cikin Idi Araba an san shi, ba daga sama ya faɗo ba, yana da ɗan uwa ko yana da iyaye. In ma baƙo ne zuwa ya yi, to akwai wanda ya gina gida ya bashi ya zauna, ko kuma akwai wanda ya bashi fili ya gina gida ya zauna har ya fara wannan kasuwanci, an san shi. Idan ba zai tashi ba, akwai yadda hukuma take aiki, akwai yadda shugabanni na al'umma suke aiki, ana iya bin wannan hanya a yi magani. Iyaye mata, bari in dawo kanku, kada ku yi tunanin cewa a'a, matsalar wai kawai mu ne mazaje. Mafi yawanci ku kuke hana iyaye maza su ɗauki mummunan hukunci game da 'ya'ya saboda soyayya. Idan yaro ya fara ya kwanɗare, aka gan shi yana abun nan, idan uba yana ɗaukan su ya ɗauki, more especially a matsayin mu na Musulmi inda muna da mata fiye da ɗaya, biyu, uku, sai mace ta ga cewa a'a, me yasa don yana ɗana, inda ɗan wance ne ba a yi ba. Ba haka ba ne. Kamar yadda malam ya ce, shekaru 7 7 sau uku su ne haƙƙin da ya kamata a ce iyaye su tarbiyyantar da ɗa. Ya fara shekara 7 na farko, a yi lallashin shi, a jawo shi jiki, a pampering nashi. Da zaran ya kai shekara 7, ko addinin Musulunci an ce in ma bai sallah a duke shi, akwai duka a ciki. To shine an ka ce daga 7 zuwa 14, a lokacin a nuna mashi cewa shagwaba ta ƙare. Wani duk ya kawo wani abu ne ya kuka wai yana son cakula ko a'a, magana ce ya gane cewa reality of life, so da kamin ya fara shiga adolescent stage ya fahimci meye daidai, meye ba daidai ba. Da zarar an ka aza shi a wannan turba, to za ka ga cewa ya tashi mai tarbiyya, mai biyayya. To amma yawanci mata za ka ga cewa sun dage suna nuna ma uban a gaban yaron, za su nuna cewa kana nuna ma ɗana ƙiyayya, ba ka son shi saboda ba ɗan wance ba ne.
Saboda kaza kaza kaza. To wannan yana discouraging, yana weakening ɗin uwaye mazaje. Wani lokaci in yaron ya kwanɗare, sai a baki da shi mu ga ya zaki da shi. Shine maganar gaskiya, don ku san da wannan. Amma ba wai still zura ido ake ba, ana ƙoƙari a ga cewa duk da iyaye mata suna discouraging iyaye maza, namiji haƙƙin shi ne a matsayin shi na shugaba ya dage ya nuna ma uwar cewa a'a, haƙƙina ne na tarbiyyar shi, ba ke kaɗai ba. Saboda haka ke kina da naki matsayi, wannan matsayina ne in ɗauki mataki game da shi. Ƙwaya ba ta respecting ni sarki ne, ni jami'in tsaro ne, ni mace ne, ni namiji ne, ni ɗalibi ne, ni ƙarami ne ko babba. Duk wanda ya taɓa ƙwaya, to ƙwaya sai ta taɓa shi. Duk wanda ya taɓa ƙwaya ko ta wani ɓangare, sai ta taɓa shi. Sannan banda haka, farko ake gani in mutum ya fara zai ga cewa I am in control. In na sha, in na ga dama gobe ba zan sha ba, after all babu tilas. To zaran ka fara sha, ka riga an samu matsala. Za a kai lokacin da ko kana son ka daina, ko meye ƙarfin zuciyarka, ba za ka iya bari ba. Saboda haka, haka Allah ne ya tsara ƙwayan, shi nasa an ka haramta ta tun farko. Haka Allah ya tsara giya, shi nasa an ka haramta ta tun farko. Gaba ɗaya an ka ce an haramta ta daga cikin abin. Ba wai don ba ta da ɗan amfani ba a scientific observation and research. Ita da carbohydrate yawanci, irin kamar giya da ake magana, kamin a yi magana irin su cocaine, heroin da ba su da ma hurumi. So amma ina son mutane su fahimci cewa idan ka fara haka kai wani mataki, to that is the end. Rayuwa ta riga ta zo ƙarshe. Abin da zai biyo baya shine treatment and rehabilitation. Treatment, na tabbatar da duk wanda za a tambaya nan, daga cikin kalmomin nan guda uku, prevention, treatment, rehabilitation, ba wanda zai so ya ɗauki na biyu ko na uku. Kowa yana son a ce ya tsaya a ɓangaren prevention, kariya, kada in fara. Da zaran ka fara, to ƙoda, hanta, ƙwaƙwalwa, duk sinadarin jiki sun riga sun tashi daga aiki. Rehabilitation kuma gaba ɗaya sai an cire ka daga cikin al'umma, an je an aje ka wani waje da ma ba ka ganin su. Kaga babu wanda yake son a ce rayuwar shi ta kai har an cire shi daga cikin al'umma, daga ɓangaren kasuwancin shi, aikin shi da sauran abubuwa, an je an ɓoye shi a wani waje don ya samu lafiya. Saboda a wani ɓangare mukan kalli waɗanda suke mashaya mara lafiya, amma masu sayarwa a matsayin masu aikata laifi suke, ba su da wani sauƙi ko a addini ko a hukumance ba su da. Amma masu sha an san da cewa wasu suna da hazaƙa, suna da aikin yi, suna da abin da suke, amma ƙwayar za ta sa su lalace, ya zan aikin ya gagare su, ko ma a kore su daga wajen aiki. Haka wajen zamantakewa tsakanin mace da namiji, kaga ana ta samun rabuwa aure, aure yana ta mutuwa. Wajen aiki a ta koran mutane, tuƙin mota da sauran ayyuka, kaga mutane suna rasa rayukansu. To haka matsalan take. In a nutshell, kun ga babu amfani gaba ɗaya a cikin shaye-shayen nan. Ta kowane ɓangare ka yi amfani da shi, babu riba a ciki. Saboda haka babu wani abu da zan gaya muku wanda yake da muhimmanci akan shaye-shaye. Mun san shaye-shaye akan iya yin shi domin neman abun nan magani, banda waɗanda suke haramtattu. Akwai waɗanda suna da amfani a jiki amma sai ta neman lafiya, wanda su kansu ba a ce ka sha a kan gadon kanka ba, a'a, sai ka je asibiti. To duk wanda ya sha bai je asibiti ba, da shi da wanda yake aikatawa dama kamin yanzu ba su da bambanci, ko a addini ko ga hukuma. Don in mun ka kama ka babu prescription cewa a asibiti ka karɓa, to hukuncin ka da wanda yake aikatawa da wanda yake dilanci duka ɗaya ne.
DCN Abubakar Alhaji Garba kenan, wanda ya wakilci kwamandan Narcotic Abubakar Liman Wali a wajen taron. Yanzu kuma za mu koma ga iyaye mata na garin Idi-Araba waɗanda damuwarsu ce ta assasa taron.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ce Amina daga nan Idi-Araba. Mun kawo korafinmu ne akan 'ya'yanmu da suke shaye-shaye, suke lalacewa a duniya. Muna da ƙanne, muna da yayu. Muna ƙoƙarin na ƙasa ya gyaru, kuma ya sama bai gyaru ba, ya na ƙasa zai iya gyaru? Kuma manyanmu muna tare da su gaba ɗaya. Suna ganin abubuwan da ike faruwa. Ya kamata mun kawo kukanmu don Allah don Annabi a share mana hawaye. A share mana hawaye don Allah, mu ne iyaye. Mu muka san ciwon da muke ji na ya lalacewa da 'ya'yanmu nan suke.
Amma wasu kuma manyan suna ganin kamar kuma kuna da rawar da za ku taka wajen tarbiyyar yara.
Muna yi daidai gwargwadonmu. Ka san aka ce in gari ya yawa baya jin mai. Muna yi. Duk uwa ta gari tana so ta ga ɗanta ya tashi a cikin nagarta, cikin jin daɗi, duk lalacewarta.
Wani mataki kuka gani ya kamata su manya su ɗauka?
Muna ba su goyon bayan 100% don Allah su tashi tsaye akan abubuwan da muke kawo kuka, su goya mana baya. Mun san suna yi, amma su jajirce, su ƙoƙarta su goya mana baya akan abubuwan nan da ya taso. Assalamu alaikum.
Sunana Hassana Tayi Bala. Eh, abin da yake bata mana rai, sun san masu siyar da abin nan, kuma su suke ba su gida, suke ba su shaguna. Kuma muka zo muka kai complaint ɗinmu, youth ɗinmu suna taimaka mana sosai, amma yanzu sai aka zo kuma ba youth ɗin, ba youth leader. Dan Allah, ya mu kaɗai za mu yi aikin nan mu kaɗai?
Kina nufin akwai mutanen da suke ba ma masu ƙwaya, masu shan ƙwaya, suke ba su, masu sai da ƙwaya suke ba su.
Ba youth. Ƙwarai. Gida. Suna ba su gida, suna ba su shaguna. Suna nan, kuma suna nan a nan Idiyar, kuma manyan sun san su. Ba manyan da za su ce su ba su san su ba. To amma a cikin 100%, 60% ba wanda bai shaye-shaye a nan Idiyar ba.
Kun ce ku iyaye mata wannan abin yana damu.
Ƙwarai. Yana damun mu. To shi yasa muka je muka samu sarakunan nan, muka ce to tunda iyayen maza ba za su sun kasa yin komai a kai, mu su ban mu, mu da kanmu mu fito mu faɗi abin da yake damun mu a zuciya.
Idan kin ji abin da ɗaya daga cikin shugabannin NDLEA ya magana, ya ce yawanci drug dealers ɗin an kai su kotu.
NDLEA ɗin ya faɗa. Eh, eh. Ana karɓan belin su.
Kotu ne take sakin su.
Yanzu in ka je seaside ɗin nan, za ka ga ɗan shekara 8, shekara 10 yana shaye-shaye. Wa'insu zonan mutane nawa suka faɗa cikin kana ɗin, yaran mu sun mutu. Saboda in suka sha kolo sun nan, wai sai su faɗa cikin kwata kana sun mutu. To dan Allah da wai akwai hukuma? Rayuwa ce wannan? Eh, ka haifi ɗanka, ɗanka ya gama karatu bai samu aiki ba. In yana zuwa wurin aiki zai zauna, sai koma gida, suna na zaune a gida na me ya faru hakan nan? Mu haifaffu Idiyar ba ne, mu ba zuwa muka yi ba. Mu ba zuwa Idiyar ba muka yi ba. Kwarai. Eh, to shi yasa.
Sunana Hajiya Ladi.
Ke Hajara, kin ji bayani, za mu so ki mana ƙarin haske bayanin da
Ai hasken kana ji ko? Ni akwai randa ina tafiya sai na ga yaro na ya kwanta. Sai na ce meye? Sai aka ce yaron nan ko bai da lafiya ne ko farfadiya? Sai aka ce a'a, ba farfadiya ba ne, ya sha ƙwaya ne. Na ce wane irin ƙwaya? Aka ce ai yanzu shi yara suke sha.
Za ki ce wanda suke sha a gidan shi kenan, ba ki san yanayin
Wallahi ban san yanayinsa ba saboda ban sani ba. Sai aka ce shine mu mata muka taru, muka zauna, muka yi magana akan ya kamata mu san abin da muke ciki. Rana ɗaya muka haɗa kanmu, muka je muka kira wasu youth, suka ce su ba za su yi ba saboda su da suna yi, amma yanzu ba a ba su chance su yi ba. Mu ko mata muka je muka samu sarki, duka sarakan muka je muka sama.
Ok, akwai wanda suka yi bayanai suke cewa ai laifin ma tarbiyyar yara mata ko kuna da hannu sosai wajen tarbiyyar yara, kuma ana ganin kamar ku ne kuka yi sakaci ko da iyaye Ya abin yake?
Haka ake nufi wallahi ana ƙoƙari. Wallahi ba mu sakaci ba. Wallahi ba sakaci iyaye mata suka yi ba, saboda yaro ya fita ya tafi makaranta, ya fita ya ce zai je field, ya je ya abin nan, zai je ya buga ball. Baka san waye abokanansa ba, abokanansa na gida daban, abokanansa na waje daban. Ba za ka san yaro na sha ba, da kaɗan kaɗan ake farawa. To shi yasa yanzu muke so a taimaka mana a san abin da ake ciki. In ɗanka bai sha, ɗan ɗan uwanka na sha. In ɗan ɗan uwanka bai sha,
Matsalar shine masu siyarwa.
masu siyarwa.
An ce kuma yawanci 'yan unguwa ne suke ba su.
To idan ba sa siyarwa, ya za a yi yara su samu su sha? Tunda ba a kawo ba, yaro bai sha ba, dan da ba mu san wannan abu ba. Yanzu daga baya muka san ana shaye-shayen nan, ko ba gaskiya ba.
Iyaye mata kenan da suka nuna damuwarsu kan matsalar shaye-shaye a garin Idi-Araba. Za mu koma ga matasa domin jin ta bakinsu a lokacin taron.
Sunana Usman Umar, wanda aka fi sani da Umar Ibu a wannan unguwa ta mai albarka ta Idi-Araba.
Ok, ka ji koke-koke da aka ta yi a lokacin wannan taron. Mutane sun damu yanayin yadda matsalar sayarwa da shaye-shaye yana damun mata, sun nuna fushinsu da sauransu. Kuma sun nuna mana cewa da ku matasa ku ne kuke ƙoƙari, kuma kamar yanzu kamar kun kasa ne ko kun janye ne, ya abin yake?
Da farko dai shi zaman duniya da kake gani, zo mu zauna ne zo mu saɓa. Kuma shi saɓani da ake samu a tsakanin matasa ko kuma a zaman gari, wannan yana faruwa a ko'ina. Kuma babu inda ba a samun matsaloli. To amma wannan matsalolin ba za su hana kawo ci gaba ba. Saboda shi ci gaba a gaban komai yake.
Kamar yadda mutane, yana da kyau mutane su sani cewa shi kanshi wannan taron da kake gani taro ne wanda yake an haɗa ƙarfi da ƙarfe ne. To amma duk da haka ɗin aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, aka haɗa rodi, to sai ga kuma abin ya fi zama zai fi ba da ma'ana. So a nan shine kira ake yi ga mutane su san illan shan ƙwaya, sanin illan shan ƙwaya da kuma yadda za a hana samari zuwa shan ƙwaya, da kuma shin me za a yi wa samarin bayan sun daina shan ƙwayan. To wannan shine ake ganin cewa ake neman haɗin kan mutane da al'umman gari da sarakunan gari da samarin gari da dukkanin mazauna gari waɗanda suna ƙoƙarin ganin cewa an magance wannan abun. To wannan da kake gani na farko ne. To duk abin da aka ce ma za a yi farko, to ai ba wai an tsaya a wannan ba ne. So nan gaba za a ɗora, kuma za a yi duba, a duba, a ƙara assessing cewa irin nan a ina aka samu kuskure, kuma me achievement ɗin da aka samu daga wannan lokacin zuwa wani lokaci nan gaba. To sai a san abin da za a ɗora a kai. Amma daga ciki shine za a yi ƙoƙari a samu haɗin kan al'umma gaba ɗaya, wanda yake kuma akwai wannan haɗin kai, sai dai ko da yanda su suke ƙorafi akwai matsala, to wannan matsalar kuma ba za ta hana kawo ci gaba ba.
Akwai maganar da suke na cewa yawanci masu sai da ƙwayoyin nan a cikin unguwa suke, kuma akwai mutanen unguwa ne suke ba su wuri haya, su suke ajiye masu sai da ƙwayoyin. Me za ku ce akan haka?
Eh, to kaga wannan ƙalubale ne ga kowa da kowa, ba wai ƙalubale ba ne ga mata ba. Yanzu yanda nake magana a nan yanzu haka, shi mai sai da ƙwayan in yana unguwa ai ya san ni, na san shi, kuma yana jin abin da nake faɗa, ko ba haka ba ne? Kaga kenan shi ai ba shi kanshi yake cuta ba ma, har da 'ya'yan shi, ka gane, har da matan shi. To in dai a wannan unguwar tamu kake ta Idi-Araba kana sai da ƙwaya, to mu muna kira gare ka, dan Allah dan Annabi ka canza sana'a, ka daina cutar mana da 'ya'ya, ka daina cutar mana da 'yan uwa. Wannan ba sai an zo an kama mutum ba. In dai mutum mai hankali ne, a cikin wannan saƙon da zai zo mai zai gane cewa lallai lallai shi mai cutan al'umma ne, ba mai gyara al'umma ba.
Ga dai yadda zantawarmu ta kasance da babban jami'in hukumar NDLEA, DCN Abubakar Alhaji Garba, wanda ya wakilci kwamandan Narcotic Abubakar Liman Wali a sa'ilin taron.
Sunana DCN Abubakar Alhaji Garba. Na zo ne don in wakilci shugabanmu na jiha, Commander of Narcotics Abubakar Liman Wali, wajen wannan taro da Idi Araba Community sun ka hada domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma jawo hankalin al'umma akan illolin da suke tattare da sha da fatauci na miyagun ƙwayoyi a wannan al'umma. Kuma kana ji bayanan da muka yi, mun nuna cewa yana da kyau mutane su fahimci kowa haƙƙinsa da ya kamata ya yi. Shugabanni su tabbatar da cewa sun samu ayyukan yi ga matasa, sannan kuma sun tabbatar da cewa sun samar da duk wani abu dai wanda zai iya taimaka matasa da al'umma don saboda su samu ci gaba. Sannan iyaye su tabbatar da cewa sun ilmantar, sun kuma tarbiyyantar da 'ya'yansu domin su zama 'ya'ya na gari. Shugabanni kuma na al'umma su tabbatar da cewa sun ba da tasu gudunmuwa don tabbatar da cewa an gudu tare an tsira tare. Sannan su kuma matasa waɗanda ba su da aikin yi, kada su ɗauki wannan a matsayin dalili, a'a, su dage su nemi wata hanya wadda za su samu neman hanyar da za su samu abinci da kuma aikin yi domin su zama masu dogara a kansu, ba wai su rinka shaye-shaye ba, wanda ya zan shaye-shayen nan daga ƙarshe zai lalata musu rayuwa, zai gurɓata musu halayya, sannan daga ƙarshe kuma suna iya samun criminal record, wanda idan an kama su an kai su kotu an ka ɗaure su, kaga sun samu criminal record. Sannan kuma yana iya taɓa lafiyar jikinsu, wanda lafiyar jikinsu yana iya zama kuma sanadiyar da wani zai iya rasa rayukan shi, banda haka ko kuma ya lalace. Sannan banda haka kuma zai iya sa wasu su ma samu matsala ta zamantakewa da hulɗa da kuma kasuwanci ta yau da gobe. So saboda haka mun zo don mu faɗakar da juna, mu ba juna shawara, kuma a fahimci juna, a fahimci wani irin hanya za a iya fitowa, za a bullo da ita don saboda tare a gudu tare a tsira tare. Assalamu.
A lokacin da aka rufe taron, Sarkin Hausawan Idi-Araba ya yi tsokaci game da taron da aka shirya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Idris Lawan Haruna, Sarkin Hausawan Idi-Araba, Mushin Local Government. A wannan taro da muka yi yau, taro ne akan hana shan ƙwayoyi da suke Damun mutane wajen haukatar da yaranmu da sauransu. Wato mun fahimci cewan mu dinga bin mutane da gudu muna kama su ba shi ne ba, saboda in ma mun kama mun kai wa ma'aikata, ma'aikata sakinsu suke yi. Shi isa muka fito da sabon hanya na magana da junanmu. Waɗanda suke sayar da ƙwayoyin nan mun san su, sun san mu, waɗansu 'yan unguwa ne, waɗansu kuma haya suke yi. Muke magana da su akan su daina sayar da wayannan ƙwayoyi a cikin unguwa. Kuma yara, shi isa muka kira makarantu da yara da iyayensu mata don a faɗakar da su illan wannan shaye-shaye da yara suke yi. A dalilin haka muka ɗauko shugaban NDLEA ya zo da shugaban 'yan sanda, area commander da DPO da likitoci da suke aiki a fannin ƙwayoyi, duk muka zo da su suka yi wa jama'a bayani abubuwan da ya kamata da abin da bai kamata ba, duk suka gaya wa jama'a, kuma muna fatan kowa ya gamsu da wannan bayani da suka yi.
Akwai wasu ƙorafe-ƙorafe musamman daga ɓangaren iyaye mata, ko me za ka ce akan wannan?
To, ka san bai yiwuwa dama mutum ajizi ne, tara yake bai cika goma ba. Iyaye mata ƙorafe-ƙorafen da suke yi abin dubawa ne, amma abu ne wanda sun ji ɓangare ɗaya ba su ji ɗaya ɓangaren ba. Sabida haka ina ba su shawara, in suna da wani abu da suke ganin ya shige musu duhu, su nemi shugabanni su zo su same su yanda suka zo suka same ni suka yi mu bayani akan shaye-shayen da yara suke, na kuma yi musu alkawarin za a yi wannan zaman, kuma gashi yau an yi. Saboda haka in suna da wani ƙorafe-ƙorafe kuma, kamata yi su sake dawowa su same ni su yi mu bayanin ƙorafe-ƙorafensu, ni kuma in duba in ga wani hanya ya dace mu bi a shawo kan wannan.
A ƙarshe, wani kira za ka yi musamman ga matasa masu tasowa?
Kiran da zan yi ga matasa shine su yi biyayya, bin na gaba bin Allah. In ka bi za a bi ka, in baka bi ba ba wanda zai bi ka. Wannan shine abin da zan ce a kai. Godiya nake. Na gode.
Adalci, adalci ɗan Muhammad Lawan. Adalci na Talatu baban Abdullahi.
Je ko? Lokaci ya ja. Ina sakatare yake? To, ai daga baya na gane ashe kai ne Gajo ko? Faruk Gajo ba, ya ayyuka? Ina ganin ka a wannan group ɗin NNYO kana magana. Kuma ina gani.
Matsalar shaye-shaye tsakanin matasa da kuma safarar miyagun ƙwayoyi matsala ce da a yanzu ta zamo tamkar ruwan dare kuma da ke buƙatar jajircewa daga kowa domin kawo ƙarshenta. Naku Abbas Ibrahim Ɗalibi da na shirya wannan shiri na musamman ke cewa a huta lafiya.